Wayo ne wayo 'yan arewa.
Wayo 'yan arewa.
Eh, Allah sarki 'yan arewa.
Allah sarki 'yan arewa.
A daina kashe mana 'yan arewa.
Ku ɗauki mataki shugabanni.
Kabilanci kyamar mutane, wannan ba daidai ba ne ba.
A daina kashe mana 'yan arewa.
Ɗauki mataki shugabanni.
Kabilanci kyamar mutane, wannan ba daidai ba ne ba.
A daina kashe mana 'yan arewa.
Ɗauki mataki shugabanni.
Kabilanci kyamar mutane, wannan ba daidai ba ne ba.
Ni da sunan Allah za na fara, wanda ya yi kudu ya yi arewa.
A daina kashe mana 'yan arewa.
Wayayyen sarki kaɗaitacce, hikimarsa akwai ƙwarewa.
Wannan ba daidai ba ne ba.
Shi ya ƙagi mutane ya ƙabilu, ga Hausawa, Yarabawa.
A daina kashe mana 'yan arewa.
Sannan ya nufe su su rayu kansu tafi da mu'amala haɗawa.
Wannan ba daidai ba ne ba.
A cikin iliminsa da hikima ta sa haka ya tsara ba rabewa.
A daina kashe mana 'yan arewa.
To amma wasu na haifar da gaba.
A daina kashe mana 'yan arewa.
Ɗauki mataki shugabanni.
Kabilanci kyamar mutane, wannan ba daidai ba ne ba.
Tijjani na Gandu, na fito don na sauke haƙina kan mutane.
A daina kashe mana 'yan arewa.
Ɗan Kano ne ni kuma ɗan arewa, ba na kyamar duka birane.
Wannan ba daidai ba ne ba.
Dan na da mutane a arewa, a can kudu ma kun san hakan ne.
A daina kashe mana 'yan arewa.
Ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, mai ya ja maganar korar mutane?
Wannan ba daidai ba ne ba.
Kar ku manta in kun kashe namu, naku suna shiyar mu zaune.
A daina kashe mana 'yan arewa.
Idan muka yi fushi ba ta yi kyau ba.
A daina kashe mana 'yan arewa.
Ɗauki mataki shugabanni.
Kabilanci kyamar mutane, wannan ba daidai ba ne ba.
Na yi mamaki kan shugabanni, musamman namu na nan arewa.
A daina kashe mana 'yan arewa.
Wannan ba ma shi ne na farko ba al'adar kora kashewa.
Wannan ba daidai ba ne ba.
Ga gwamnoni, ga ministoci, sanatoci 'yan arewa.
A daina kashe mana 'yan arewa.
Mataki yadda ce ku ɗauka zuwa gaba kadda a yau kumawa.
Wannan ba daidai ba ne ba.
In kuka ƙi, Allah wadai na ku tun da kujerun sun gazawa.
A daina kashe mana 'yan arewa.
Da gaske ku yo ba yaudara ba.
A daina kashe mana 'yan arewa.
Ɗauki mataki shugabanni.
Kabilanci kyamar mutane, wannan ba daidai ba ne ba.
Shin da mene za mu ji 'yan arewa ana sace ma ana kashe mu?
A daina kashe mana 'yan arewa.
Ƙasa kuma babu tsaro, mutane jini ke zuba a yankunanmu.
Wannan ba daidai ba ne ba.
Shugaba mataki ya ki ɗauka, bare kuma kuka ya taya mu.
A daina kashe mana 'yan arewa.
Kalaman nan da kayo a baya na so na tuna maka za ka gamu.
Wannan ba daidai ba ne ba.
Jama'a ku bari mu 'yan ƙasa tilas mu gaya masa matsalar mu.
A daina kashe mana 'yan arewa.
Domin ai ba daidai ba ne ba.
A daina kashe mana 'yan arewa.
Ɗauki mataki shugabanni.
Kabilanci kyamar mutane, wannan ba daidai ba ne ba.
Idan dai a haka za a ɗore, ku lura akwai matsala fa sosai.
A daina kashe mana 'yan arewa.
Kun yi shiru kun kau da kanku, ana ta kashe mu kamar kiyasai.
Wannan ba daidai ba ne ba.
Ku ɗauki matakin da ya dace banda siyasa, ku ji sosai.
A daina kashe mana 'yan arewa.
Idan kuma kun ƙi, akwan a tashi abun zai girma ya yi tarasai.
Wannan ba daidai ba ne ba.
Haka kuma za ya biyo ta kanku, ku bar mamaki ku ji sosai.
A daina kashe mana 'yan arewa.
Tunda dai ba a san ƙarshen abun ba.
A daina kashe mana 'yan arewa.
Ɗauki mataki shugabanni.
Kabilanci kyamar mutane, wannan ba daidai ba ne ba.
Tabbas ɗan adam ko Da irin baiwar da Allah ya masa, haka zalika tunanin da kowa yake zo masa akai yana da bambancin da irin kowanne yanda yake wanzuwa da shi.
Wallahi ba za ki zauna a gidan nan ba, buddin ba za ki iya tsina mana komai ba. Ubanki ya kasa ba mu ci da sha, shi yasa na kashe auren na fito daga gidansa. Tun kina karama nake wahala da ke, amma ga cikin girma sai ka ce mujiya.
Ni fa yarki ce ta cikin ki. Amma sai ki rinka nuna min kiyayya kaman ba jinin ki ba.
Me amfanin jinin da bashi da mamora?
Da Allah kaga dai a zahirin gaskiya ni yanzu kamar sirikin ku ne, tunda kuɗi na za a kai wa Fa'iza.
To fa, wace irin matsala kenan?
Da Allah ina so ka gaya wa baba da Allah ya daina sai da wannan kayan laifin a cikin gida.
Tun kafin ka fara soyayya da Fa'iza, baba yake wannan sana'ar, kuma a haka za ka kawo kuɗinta.
Munafuncin da kuke shiryawa kenan? To gashi Allah ya tona muku asiri.
Yi wa juna kara imu imu Hausawa shi yasa muke haifar da abubuwan da muke kasa gyara su.
Ina ruwan biri da gada, kuma kazalika ina ruwan gadar da birin. Masu iya magana na cewa tabbas mai haƙuri shi kaɗai kan dafa romansa na dutse har ya shanye, babu dili kuma babu dabara a cikinsa.
Yanzu a ce tun ƙarfe 9 na dare kike bacci har yanzu ƙarfe 12 na rana, baki san gari ya waye ba ne.
Gaskiya Hafsa kina da matsala. To yanzu da kika zo kika faɗa me yake so in miki?
Kai, in ni ne wacce yarinya in ba sai na taɓa lafiyar ta wa'adda da ba situwa a kaina.
Mashiryin shirin Umar Isa Butkot, labari, tsarawa da kuma bada umarni Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Ni kuma cikin gida ka shigo?
To me yasa ba zan shigo ba? Nayi sallama, nayi sallama, nayi sallama, shiru.
Amma dai ka san baba baya so a shigo cikin gida ko?
To dama ya zai so a shigo yana tunda yana aikata aikin shi gaskiya.
Na sani, duk da kai ɗa ne a gidan nan, kuma ka san baba baya so kuma ka shigo. Idan ya zo ya ganka zuciyarsa ba za ta yi daɗi ba. Don Allah ka fita Salman, mayafi kawai zan ɗauko na.
Shirin zai dinga zo muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare.